Agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Gwamnatin Najeriya ta ƙara haraji kan kayayyakin da ake siya kwanaki bayan ƙarin farashin man fetur. Rukunin farko na allurar rigakafin ƙyandar biri sun isa Congo a wani yanayi da cutar ke ci gaba da yaɗuwa. Can a Faransa, Gabriel Attal ya miƙa bayanan ofishinsa ga sabon Firaministan ƙasar Michel Barnier. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta yi ƙarin haraji kan duk wata hada-hadar yau da kullum a ƙasar, wanda a turanci ake kira VAT, harajin da ya tashi daga kashi 7.5 zuwa kashi 10 cikin 100. Gwamnatin ta ce ƙarin ya zama dole matuƙar ana so ta iya biyan sabon tsarin albashin da ta yi daga naira 30,000 zuwa 70,000 mafi ƙaranci. Ga wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar, ɗauke da ƙarin rahoto.
Wannan ƙarin haraji ya zo kwana ɗaya kacal bayan ƙarin kuɗin man fetur da kamfanin NNPCL ta yi a ƙasar, inda yanzu litar man fetur ya kai kusan naira 1,000 a wasu sassan, lamarin da ya sa mutane ke kukan abun ya musu yawa, wai shege da hauka in ji masu iya magana. Na zanta da jama'a don jin yadda ƙarin harajin ya zo musu, inda na fara da Malam Nura Sale.
Gaskiya wannan maganar VAT ɗin ban ji daɗin shi ba, saboda kaga in aka ce an ƙara maka minimum wage sannan aka ƙara wannan VAT, to kaga an yi ba a yi ba kenan, an baka ta hannun dama an karɓe ta hannun hagu.
Ita ma Hajiya Nafisa Mamman cewa take.
Kai, wannan government ɗin ma sun ba mu 70,000 minimum wage kuma sun karɓa a baya, kuma suna so su kashe mu ne.
Na kuma zanta da Malam Sha'ibu Idris Miƙati, ƙwararre a harkan ci gaban ƙasa.
A halin da ƙasar Najeriya take ciki, ban goyi bayan a wannan lokaci an ƙara wannan haraji ba. Nauyin da 'yan Najeriya ke ɗauka a yanzu ya yi yawa. Farashin mai an ƙara, an cire tallafi wurare da yawa. Anya nauyin da ake ɗora ma talakawan ba zai kai mu ga cewa talaka ya bori ba?
Shi ma Dr. Isa Abdullahi, ƙwararre a fannin tattalin arziki, cewa yake.
Tun daga ƙarin kuɗin man fetur na farko da gwamnatin nan ta yi daga hawanta, an samu kuɗin da za a iya biyan wannan ƙarin albashi.
Jama'an Najeriya suna ƙorafin cewa sun shiga wani mawuyacin hali. Muhammad Sani Abubakar, Abuja.
Ta gwamnatin Najeriya ta baiwa 'yan ƙasar tabbacin gushewar ƙarancin man fetur ɗin da ake fuskanta nan gaba kaɗan, sai dai ta ce ba ta da yadda za ta yi game da tashin farashin man domin ba ita ke da alhakin ƙarawa ko rage farashin ba. Ƙaramin ministan man fetur na Najeriya, Sanata Heineken Lokpobiri, a jawabinsa gaban taron manema labarai bayan wata ganawa da mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima da kuma babban daraktan kamfanin mai na NNPC Mele Kyari, ya ce shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya damu matuƙa da matsin rayuwar da al'ummarsa ke fama da ita. A Najeriya dai, hukumar samar da katin ɗan ƙasa ta NIMC ta tunatar da al'umma game da wa'adin ranar 14 ga watan Satumban da muke, wato rana ta ƙarshe da kowa ke da damar haɗa layi kanshi na waya da lambobin katinsa na ɗan ƙasa da ake kira NIN. Hukumar ta bayyana cewa rashin ɗaukar wannan mataki kai tsaye ka iya kai ga asarar layi kamar yadda aka fuskanta a baya gabanin ƙara wa'adin. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta sanar da ware sefa miliyan 2,000 domin taimakawa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a sassa daban-daban na ƙasar. To sai dai duk da wannan taimako, mahukunta suka sanar a nata ɓangaren masarautar Katsinan Maraɗi ta kafa kwamiti domin neman ƙarin taimako daga jama'a. Lura da irin asarar da wannan ambaliya ta haddasa, ga abin da mai martaba sarkin Katsinan Maraɗi Sultan Ahmad Ali Zaki ke cewa game da wannan kwamiti da aka kafa a jiya Alhamis.
Wannan abu lallai ya faru. Yanzu abin da muke kira ga jama'a na gari da kewaye, muna so a diba a gani yadda za a yi a taimaki mutane. Sabulan shine muka buɗe gidauniya, muka nemi mutane lattijawa yardaddi, muka yi kwamiti, muka sa muka buɗe gidauniya. Saboda wannan gidauniyar ita ce za mu amfani da ita don mu taimaka ma mutanen ga wanda suka samu wannan ambaliya ta ruwa. Saboda ɓannan mai yawa ce, muna roƙo kuma muna kira ga duk wanda yake da wani abu, in yana da mutane ciki ya taimaka musu. In kuma yana iyawa.
Mun buɗe wannan gidauniya, a zo in dala gare ka, in dala 2 gare ka, in buhun hatsi gare ka, in buhun shinkafa gare ka, in ma me ke gare ka, kai in tabarma ma gare ka wadda kake iya ka ba da don mutane su kun, saboda wani ko da tabarma bai tsira ba.
Kalaman Sarkin Katsinar Maraɗi Ahmad Alzaki. Alƙalla mutane 14 suka rasa rayukansu da suka ƙunshi wato malami guda da ɗalibansa a gabashin Chade bayan mamakon ruwan da aka tafka haɗu da tsawa masu ƙarfi da suka da wato da aka shafe dare ana yi tsakanin ranar Laraba zuwa Alhamis a gabashin Chade. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta karɓi kasan farko na allurar rigakafin ƙyandar biri da yawanta ya kai 100,000 a wani ɓangare na yaƙi da cutar. Zuwa yanzu cutar ta harbi mutane 17,500, cikinsu 629 sun rasa ransu tun daga lokacin da cutar ta fara kawo yanzu a Congo. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Da yake jawabi, ministan lafiya na ƙasar Samuel Roger Kamba ya ce waɗannan allurai za su taimaka ƙwarai wajen yaƙi da cutar da kuma samar da kariya ga waɗanda ba su kamu ba. Alluran da ƙasar ta karɓa kasan farko ne daga cikin guda 200,000 da ƙungiyar Tarayyar Turai ta alkawarta mata. A nasa ɓangaren, shugaban hukumar lafiya ta ƙungiyar Tarayyar Turai Laurent Muschel ya ce kafin ranar 8 ga watan gobe, ranar da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo za ta fara gangamin gudanar da allurar rigakafin, za a cika mata sauran 100,000. Muschel ya ce ƙungiyar Tarayyar Turai ta ware jimillar allurai guda 560,000 don rabawa ƙasashen nahiyar Afirka da aka samu bullar cutar. Kamar dai yadda mai sauraro ya sani ne, Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ita ce cibiyar cutar, inda ta faro kafin daga bisani ta tsallaka zuwa sauran ƙasashe makwabta, sannan aka ji bullarta a wasu sassan Turai.
Babbar kotun hukunta manyan laifuka ta Ruwanda ta aiki da wani dattijo mai shekaru 74 gidan yari na shekaru 20 bayan samunsa da laifin bayar da umarnin kisan ɗaruruwan 'yan kabilar Tutsi yayin kisan kiyashin ƙasar na 1994. A shekarar 2021 ne aka ci ƙeyar Bernard Rutunga daga Netherlands zuwa Rwanda don fuskantar hukuncin, baya da masu shaida suka tabbatar da cewa da kan shi ne ya kwashi makasa tare da kai su wata mafakar 'yan kabilar Tutsi don yi musu kisan kiyashi. Jiya Alhamis shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya bayyana tsohon mai shiga tsakani a lokacin ficewar Birtaniya daga Tarayyar Turai, wato Michel Barnier, a matsayin sabon firaminista, biyu bayan watanni na tsaikon siyasa da aka samu bayan zaɓen gaggawa da ya gudana a ƙasar. 'Yan lokuta da naɗa shi, Michel Barnier yana mai cewa:
Je pense évidemment au travail.
Ina mai tuni da ayyuka da kuma rayuwar Faransawa. Menene takamaiman aikin firaminista? Ina mai faɗa muku cewa cikin adalci da girmamawa shine na faɗar gaskiya. Ko da gaskiyar na da ciwo, faɗarta shine ya dace. Gaskiya da farko akan bashin da ake biyar mu da kuma bashi a ɓangaren da ya shafi muhalli, wanda tamkar wasu kaya ne saman 'ya'yanmu. Muna dakon ya faɗa mana gaskiya ga irin rawa ko kuma hanyoyin ƙara ɗaukaka ƙasarmu a nahiyar Turai. Muna dako ya faɗa mana gaskiya ɓangaren da ya shafi tasirin ƙasar a fuskoki da suka jibanci wasu yankuna ƙarƙashin ikon Faransa da kuma tasirin kamfanoni kama daga masu ƙaramin ƙarfi zuwa ga manyan kamfanoni ga baki ɗansu, kama daga ciki da na wajen ƙasar, kamar waɗanda na sani a yankina da kuma na kasance minista mai kula da wannan ɓangare a 'yan shekaru da suka gabata. Faɗar gaskiya, zan faɗi gaskiya, kuma ya kasance firaminista na da cikakken haƙuri da kuma sauraron juna.
Il faudra enfin beaucoup d'écoute, beaucoup de respect.
Fassarar kalaman sabon Firaministan Faransa. Ƙungiyar Amnesty International ta buƙaci tuhumar Isra'ila da aikata laifukan yaƙi a Gaza bayan matakin da ƙasar Yahudawan ta ɗauka na ƙonewa da kuma rushe ilahirin gine-gine da gonaki da ke gabashin Gaza tun bayan faro yaƙinta da Hamas. A cewar Amnesty, Isra'ila na amfani da manyan motoci da kuma ababen fashewa wajen lalata yankunan na gabashin Gaza a ƙoƙarin mayar da su mallakinta, ciki kuwa har da gonakin Falasɗinawa da gidajensu da masallatai da makarantu da kuma asibitoci, ta yadda take mayar da wajen fili.
Duniya juyi juyi, Aikuwa ta juya da mu da ta kawo mana kafar yaɗa labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararren kafar yaɗa labaran nan ƙwaya ɗaya tallantal da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube, wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da kan raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu. Dukkanin waɗannan shirye-shirye za ku kasance da su ne a tashar IMS Online TV. Lallai IMS ba da wasa kuka zo ba, daɗi babu kari over. Ma'aikatan IMS, sannan ku da aiki. Gingima gingima gogaggin 'yan jarida fasiyai haziƙai waɗanda suka san makamar aiki. Shin ina 'yan siyasa, 'yan kasuwa, makarantu masu zaman kansu, taron biki ko suna, sanarwa ko cigiya? To ga dama ta samu. Kafar yaɗa labarai ta IMS Online TV a koda yaushe shirye take domin yaɗa irin waɗannan manufofin naku. Don haka ku garzayo IMS Online TV domin kwasar wannan garaɓasa. IMS Online TV, magani har a gadajen ku. Za ku iya kasancewa da kafar yaɗa labarai ta IMS Online TV a duk inda kuke a faɗin duniya. Kawai ku ɗauko waya, ku shiga manhajar YouTube, ku rubuta IMS Online TV tare da danna subscribe haɗi da ƙararruwa, wanda hakan ne zai baku damar samun shirye-shiryen IMS Online TV. Ko kuma ku garzaya babban ofishin IMS Online TV da ke lamba ta 83 Sangai Plaza da ke hannun riga da kasuwar Kara a cikin garin Birnin Kebbi. Ko kuma ku tuntuɓi waɗannan lambobin, wato 07038149424 ko 09138981577. IMS Online TV, wato Information Management Service, hanya ce sambar wadda babu ta waya ko gargada a cikinta. Sai kun zo.